Kuma me kike a nan gurin?
Kaga da malam, kar ku rena mun hankali. Ka shiga ka gaya mata ƙarya da gaskiya, zaka zo kana gaya min wata magana a nan. Ni ba wani abu da zaka gaya min.
Ka ji shashancin banza, shashancin.
Ba wani zancen.
Me kuke so ku ɗauke ni ne? Me kuke so ku ɗauke ni? Me kuke so ku yi min? Na tafi in je in gano gaskiyar al'amari me yake faruwa, ke kuma nan abin da kika dasa min daban, to wallahi za ki haƙe kayanki.
Lallaba ta kake yi, ka je kana lallaba ta ne, ka gaya mata ƙarya da gaskiya, ta hure ma kunne.
Me yasa ba kwa so ku bar ni na zauna lafiya?
Eh, ta shiga ta hure ma kunne ba?
Eh?
Ta shiga ta hure maka kunne, dole ka zo ka rinka gaya min irin wannan maganar.
Fitila ta bushe mun. Ta bushe fitila ne. Wallahi abin da kika shuka ko shi zaki girba. Abin da kika dasa dole ki haƙe.
Ita dai da ta shuka shi za ta girba, kuma abin da ta dasa ita za ta haƙe. Eh, an bai da ni wawuya, an bai da ni sha girgirba. In ba haka ba me ta kaje kake gaya mata? Eh, ai ya kamata jiyo kukanta da ihunta, amma ka hure ta hure ma kunne, ka zo ka za ka zo ni kuma ka sauƙi a kaina. Eh, baiwar Allah.
I grew up in a place.
Hello? Dillaliya. Wallahi akwai matsala, don Allah ki zo gidan. Wallahi akan maganar nan ga ya miki Alhaji ya tare ni mai cewa maza nake zuwa nake bi. Sai na gaya min inda nake samun kaya. Yanzu bari ki jima, ya bani awa ɗaya. Cewa in dai ban gaya min inda nake samun kaya ba, wallahi zai sake ni in bar mai gida. Ke kaɗai ne shi na, ki zo ki taimaka min dan Allah. To don Allah ki sauri, wallahi kishi na yi dariya take min, dan Allah ki taimaka kin ji. Sai kin zo. Inna lillahi.
Let's go. Yeah, I'm like an addict.